Masha Allah, ƙungiyar Fulani tare da sarakunansu, bayan saniya 100 da suka ba shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, sun ba da wannan shanu ne domin sun jinjina ma shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani saboda ya haɗa kan 'yan Nijar, ya kawo ci gaba da dama wanda talakan Nijar ya gani a ƙas. Ba su tsaya a nan ba, sun ba da bisa ga Fonds de Solidarité, inda ake ba da kuɗaɗai na tallahi ga ƙasa. Sun ba da miliyan 20. Miliyan 20 wannan ƙungiya bayan saniya 100 da suka ba shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. To sun ba da miliyan 20 wajen taimaka ma ƙasa bisa ga asusun ceton ƙasar Nijar. Muna godiya zaman mu na 'yan Nijar duka baki ɗaya. Ku sani 'yan uwa, ƙasar mu ta Nijar duka ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Kuma ƙasar Nijar tana son duk wani ɗan Nijar. Balijam, sai ya wattaki, Emi de Om.
Ta faru mu magana ma yanzu. Ni yanzu a nawa tunani, a nawa hange. Na daidai a yanzu kiwon da kanshi, kiwon bisashe, duk wanda ya san kiwon bisa, dabba ta kiwo a sayar, kowa ya san kiwo yanzu ya fi ƙarfin talaka. Ka aje bisa ma ka kyaya da tafi ƙarfin talaka. A daina cewa bisashen talakawa, a bisashen masu kuɗi. Yanzu ko kiwo kaga ana yi, masu kuɗi su suke kiwo. Talaka shi shiya shan wahala ne kawai. Tunda talaka mai kiwon yan bisa guda ko bisa biyu, a su ma da ket a wahalce ke samun kyaya su. To amma masu kuɗi su suke kiwo. Yanzu kiwo an amshe shi daga wurin talaka, kiwo yana wajen masu kuɗi. Wannan dokar abu guda dole a kalubalance ta, dole ku gani tare jijiyoyin wuya yayi yawa, ana cewa talaka, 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 talaka. Ka je a garinku kalisuwa, idan talaka suna da bisa 100, masu kuɗi suna da 500, waɗanda suka kyaya za su sayarwa a sallah. Wa za su sayi? Mafi yawanci talakawa yanzu ba sa iya kyawaye ma ragunan layya, sai dai su bari in sallah ta ka da 'yan kuɗin su 'yan kalilan su je su sayi bisashe domin su yi layya. To yanzu layyan ma ku fuskance ta, ku duba ku ga yadda ake layyar ga. Yanzu misali talaka rago, in dai ba wai a talakan nan ba yana da shi ba ne aje rago dai yayi ƙarfin shi layyar shi, sai dai sai tinkiya ya rayya ko sai akuya ko bunsuru, saboda yadda abubuwan suke tsada. Masu kuɗi su suke tafiyar da kasuwanci yadda sun ga dama na bisashe. Sannan kuma bai yiwuwa a zo a kwashi bisashen ku na ƙasar Nijar a je a kai su wani wuri a ci a ƙoshi a ci nama, a zo ana zagin mutane. Don haka mu alhamdulillahi wannan dokar a fuska biyu na kalle ta. Lalle a taƙaice za a ɗan ji wuya, amma kuma daga baya tana ƙara za ta kawo, tana da fa'ida daga ƙarshe. Akwai fa'idar ta. A da da kuka lisa dukkan gida za ku ga ana da bisashe, ana kiwo hankali kwance, mutane suna ɗan bisashen su, ana rayuwa haka ta daidai ruwa daidai tsaki. Amma a yanzu abin gaba ɗaya ya lalace. Komai in ba ka da hali kwananka ya ƙare. Baba Tchiani fa tuwaye ya daidaita talaka da mai kuɗi, ya daidaita su, ba wani hiyayya, sai dai ka je ka sai mota mai tsada ko kai gida mai tsada, shi ma talaka shi iya irin nashi. Da haka mu ga doka a fuska biyu mun kalle ta, mun kalle ta cewa lalle akwai waɗanda za su sha wahala sosai, saboda mafi yawanci wani ya tai duk ɗan abu da hannun shi ya ƙare, ya sai da ya zo ya sai ma bisa shi abinci domin layya ta zo ko kuma tare ta zo ya zo ya sayar ya samu wani abu. To amma duka ai haƙuri, dukkan me ake cewa daɗi yana tare da wahala. Babu yadda za a ji daɗi ba a sha wahala ba. Shi yasa wannan dokar za ta yi mutane ciwo a farko, amma daga ƙarshe za ta yi mutane daɗi. Da haka Baba Tchiani, mu dai ga doka da kuka fitar muna tare da ita 100% kuma muna goyon baya. Babu yadda za a zo ana kwashe bisashe ana fita da su ƙasashen waje yadda an ga dama. Da haka muna goyon bayan wannan dokar, muna goyon bayan ta 100%. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Partagez la famille.
To alhamdulillah jama'a. A ɗazu-ɗazun nan aka cimma yarjejeniya tsakanin dakarunmu dakarun musulunci na Gaza da kuma ƙasar Amerika, inda dakarunmu dakarun musulunci suka saki fursun ɗin Amerikan guda ɗaya, wanda akwai su ina tunanin sun haura kusan 30 da wani abu.
To yanzu dai an saki guda ɗaya, an fara da guda ɗaya, inda a ƙasar American ta yadda da yarjejeniyar da dakarunmu dakarun musulunci wadda ta ba ƙasar American, wanda already ƙasar American ita ta nemi wannan yarjejeniyar da ko kuma wannan zaman sulhun da za a yi da ita da ƙasar American. A lokacin da ta so a yi zaman da ƙasar Yahudu, ƙasar Yahudu ta zo ta karya alkawari, inda ƙasar American ta zame ta je ta yi wannan zama akan cewa za ta bari a shigo da abinci da kuma kayayyakin abinci. Wannan fa ba shine yake hana ƙasar Yahudu ta kai hari ba. Ƙasar Yahudu za ta na da damar da za ta kai hari ko kuma ma tana kai hari, amma dai babu hannun American kuma ba za ta taimaka mata ba. Wato idan kuka tsaya kuka dubi wani yarjejeniyar fa, a yanzu maganar da ake yi, ƙasar Isra'ila ita kaɗai ce za ta ji da ma da dakarunmu na ko ta ina, har da dakarun Gaza kenan a ciki. A lokacin da duk duniya an san cewa ƙasar American ita take taimakawa ƙasar Isra'ila 100% akan yaƙar dakarunmu dakarun musulunci kenan. To a yanzu babu hannun ƙasar American a ƙasar American, fata ma take ta zame sauran fursunoninta tun kafin a kai ga kashe su. A lokacin da aka saki wannan fursunan guda ɗaya wanda bayan an sake shi an tafi da shi ƙasar mamaya, inda shugaban ƙasar Amerika, shugaban ƙasar su wato Netanyahu ya so ya gana da shi, inda ya ki yadda ya gana da shi kuma ya ki zuwa inda yake. A yanzu dai yana nan ƙasar mamaya, kuma ana nan ana shirya masa biki a ƙasar America yanda za a tarbe shi. To saboda haka jama'a, a yanzu dai ba maganar ƙasar American da ita da ƙasar Yahudu, ko da za ta taimaka sai dai ta taimaka a ɓoye, ba wai akan da ba, saboda ta ba da umarni a yanda suke nunawa ƙasar mamaya tana karya umarnin wanda ba da santa aka koma faɗa gadan-gadan ba. Inda a yanzu maganar da nake muku dai, ƙasar mamaya babu ita ba ƙasar American a zahiri ko a firi yanda muke gani a baya, sai dai a ɓoye. To wannan yana nuna cewa kenan a yanzu ƙasar Isra'ila ita ce kaɗai za ta je da dakarun Hamas da kuma dakarun mu na kewaye ga baki ɗaya. To daman wannan damar muke jira. A yanzu dai ƙasar America an yi sulhu da ita da dakarun mu na musulunci, kuma za mu ga abin da zai biyo baya. Already yanzu haka abinci da magungunuwa sun fara shigowa, amma hakan ba shi ke nuna za a daina fafatawa ba, dan har yanzu ma ana nan ana fafatawa tsakanin dakarunmu na musulunci da kuma ƙasar da kuma dakarun mamaya, inda suke ta fafatawa a wasu yankuna daban-daban, inda ƙasar mamaya kuma take kai manya-manyan harin bama-bamai a wasu gurare daban-daban da ke cikin Gaza. Saboda haka sai ku sasa addu'a. To wannan abin farin ciki ne a tattare da mu. Wannan yanzu zai nuna damar, zai ba da damar cewa dukkanin ƙasashen da suke so su sa hannunsu ko kuma su taimaka wa dakarun musulunci za su iya sakawa gadan-gadan ba tare da ƙasar American ta hana ba ko kuma ta ce ba zai yiwu ba. Saboda a yanzu maganar da ake yi, ƙasar American nemo farfaɗo kanta take, ba wai ta farfaɗo wasu guri ba. Kuma insha Allah muna da yaƙinin cewa yaƙin zai iya canjawa. Kuma wannan abun ba komai ne ya jawo ba, irin addu'o'in da kuke ta yi ne da kuma jajircewar dakarunmu dakarun musulunci, wanda duk da yadda suka ga wuta suka ga mutuwa ba su miƙa wuya ba, asali sai dai a zo a lallaɓe su. Duk da ana kashe su, hakan bai sa sun yi rauni sun miƙa wuya ba, asali sai dai a zo a lallaɓe su, idan sun yadda a yi, idan ba su yadda ba, ba za su yi ba. Wannan kaɗai wata jinjina ce ta musamman akan al'ummar musulmi. Kuma wannan zai nuna cewa nan gaba za mu iya ganin wasu ƙasashen na musulmai, kai har ma na wanda ba musulmi ba, za su zo su tsaya wa wannan ƙasa wato ta Gaza wajen kare su daga share-haren da wannan mummunar ƙasar, wato wannan mummunar ƙasar, munafukar ƙasar, wato ƙasar Yahudu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ga kuma tsamin dangantaka da yake ta ƙara ɓarkewa tsakanin Netanyahu da ƙasar Amerika, inda koyaushe wasu batu ne suke ta ƙara fitowa da kuma wasu zarge-zarge wanda ƙasar mamaya take wa ƙasar Amerika da kuma zagon ƙasa. Wato dai a yanzu haka akwai zaman da Netanyahu ya so yi da shugaba Trump wanda aka katsa zaman saboda dalilin sa'insa da ake. Sai mai ta addu'a, Ubangiji Allah ya farraga tsakaninsu, Allah ya tona asirinsu, kuma Allah ya kawo mana ƙarshe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, yau za ku ji ni da abin da ba ku saba ji na da shi ba. Kun ba za ta kwana ba. Kuna ina, kuna ina munafukai, kuna ina, ku da kuka fito kuna cewa wai mon general an ba shi cin hanci na shanu. Kuna ina? To yau in dai cin hanci ne aka ba general ya ci, to wannan cin hanci ya shafi dukkan ɗan Nijar. Kowa. Ku da an munafukai, idan ba ku ci ba, ba ku a ƙasan, ba ku ci wannan kuɗin ba, ba ku ci wani ba a ciki ba, to uwar mutum ko uban shi ko ƙanin shi ko ƙanin baban shi, wannan cin hanci sai ya shahe shi. Wawaye, jahilai da kikai, wanda duk abin da ya faru a cikin ƙasar ku ba za ku tsaya ku jira ku gani me zai faru ba, sai ku fito kuna maganganu na banza na jahilci domin ku haddasa husuma a cikin al'umma. To aina aka wayi gari?
Wannan shanun shugaban ƙasa ya miƙa su ga Fonds de Solidarité. Kuma Fonds de Solidarité ya sai da shanu an musu kuɗi miliyan 20. Wannan miliyan 20 ke kuma an zuba su a cikin asusun gwamnati. Wallahi ko da aiki na saƙon ɗaya na za su yi ma Nijar wa'annan kuɗi. A cikin segon da ɗaya ne za su yi, wallahi sai ya shafi dangin ka da famikin ku duk waɗanda suka yi wannan magana banza. Wawayen banza, jahilai, wanda kawunan ku babu komi ciki in ba son zuciya ba. Babu abun da kuka mallaka a rayuwanku in ba neman fitina wa ƙasar ku ba. Kai yanzu mutum, kai in kana da hankali ka san abun da ka kai. Kai ka kalli idon General Abdulrahman Tchiani wai ka ce wai an bashi toshiyar baki wai ko cin hanci na shanu. Eh? To ga shanun na har ubanka sai ya ci cin hanci. Wannan cin hanci har uban nan ku sai sun ci. Domin ku da kuka faɗi wannan magana, in dai ubanka ɗan Nijar ne, ɗan asalin Nijar ne, to yana da dangi a cikin Nijar, wannan cin hanci sai ya shahi gidanku. Wannan mun faɗa kaɗan kun ji ni da abin da ba ku saba ji na da shi ba. To ta yi mun ciwo. Kuma ina jiran wannan abun, kuma ga zuciyata na daɗe da jin cewa wannan abun zai faru. Dama ina jiran ya faru kafin mu samu mu maida muku raddi irin wanda muke so. Domin shugaban ƙasanmu idan da dukkan ɗan Nijar zuciyar shi ta zamo irin ta Abdulrahman Tchiani, zuciyar shi ta zama irin ta Mon General Darme, wallahi tallahi da yau ko duk duniya za ta taru akan Nijar ba za ta yi nasara ba. Dukkan mu taru zuciyoyinmu su zama masu kyau, masu son alhairi wa mu wa ƙasar mu, wallahi da ba za a taɓa doso Nijar da sunan sheri a yi nasara ba. Amma ina lalatattu gurɓatattu irin ku, wanda in aka yi magana ku zaburo kuna laɓe-laɓe kuna munafunci, kuna neman ina ne sharri, har an samu wani daga cikin 'yan ta'adda wai ya samu damar fitowa wai a rezo su siyo wai yana faɗin wannan magana wai shanu sun hi al'ummar Nijar daraja a wurin General Abdurrahman Tchiani. Tir da wannan magana ta jahilci ta daƙiƙanci wadda bai cancanta a ce ɗa da make ɗa ɗan Nijar wanda ya sa abin da yake bai wannan magana. To wallahi muna nan sama rezo sosiyo, muna nan da ku. Wanda ya taɓa shugabanmu ya taɓa mu, wanda ya taɓa General Abdurrahman Tchiani ya taɓa mu. Domin mutum ne wanda muna bin shi ne saboda muna da yaƙini ga zuciyoyinmu, muna da yarda cewa shi mutum ne wanda yake kishin ƙasar nan, yake ƙaunar ci gaban ƙasar nan. Saboda haka muke tare da shi. Ku ƴan ɓanna kuna nan a fili, Allah zai ci gaba da tona sa muku asiri, kuma kullun za ku dinga jin kumya, ku yi magana kuma ku ji kumya, kuma cikin kumya za ku rayu, cikin kumya za ku ƙare, kuma za ku mutu har kumyar lahira sai kun yi, in dai ba ku tuba ba.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.